Kamaru mai masaukin baki ce za ta fara tsireni da Burkina Faso a rukunin A, yayin da Algeria kuwa mai riƙe da kambun ta faɗa a rukunin E, inda za ta kara da Saliyo da Equatorial Guinea sai kuma Cote d'Ivoire. An gudanar da wannan bikin ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar CAF Dr. Patrice Motsepe tare da ministan wasannin Kamaru Dr. Narcisse Mouelle Kombi da yi wa manyan baƙin lale marhaba da kasancewarsu a ƙasar Kamaru mai masaukin baƙi yayin jawabinsa. A ɓangare guda kuma an samu haratan tsofin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka daban-daban kamar Samuel Eto'o da Didier Drogba da Asamoah Gyan da Rabah Madjer, waɗanda su ne aka baiwa ragamar fitar da jadawalin ƙasashe 24 da za su fafata da juna. Rukunin A ana samun Kamaru, Burkina Faso, Habasha da Carvet. Rukunin B ana samun Senegal da Zimbabwe da Guinea sai kuma Malawi. Rukunin C, Morocco, Ghana, Comoros da Gabon. Rukunin D, Nigeria, Masar, Sudan, Bissau Guinea. Rukunin E ana samun Algeria, Saliyo, Equatorial Guinea da Cote d'Ivoire. Rukunin F, Tunisia, Mali, Mauritania da kuma Gambia. Karo na biyu kenan da ƙasashe 24 za su fafata a wannan babbar gasar ta Afirka wadda aka fara gudanar da ita shekaru 62 da suka gabata. A shekarar 1957 aka fara gudanar da gasar a Sudan, inda a wancan lokacin ƙasashen Sudan da Masar da Habasha suka tsere ni da juna, yayin da Masar ta lashe kofin a wancan lokacin. Ƙasar Masar ce ta fi kowace ƙasa ɗaukar kofin gasar, inda ta lashe har sau bakwai, sai kuma Kamaru ta lashe sau biyar, kuma Najeriya ta lashe kofin sau uku, yayin da Ghana ta lashe sau huɗu. Zakari Sado, WTV, daga Jamhuriyar Kamaru.